Kashi zina ba. Allah ya ce wala taqrabu zina. Kada mutum shi kuskura ya kusanci zina. Kar ku kusanci zina, in ji Allah. Innahu kana fahishatan. Haƙiƙa zina ta zama wata irin alfahasha. Zina alfahasha ta. Allah ya ce wa sa'a sabila, kuma mugunyan hanya. Allah shi kare mugunyan hanya. Subhanallah. Ka ji wa Allah ya faɗi zina ne mugunyan hanya. Allah ya ce ma abu. Allah ya ce kada ku kusanci zina, domin ita zina alfasha ta ko mugunyar hanya. Hanya ta wadda mutum zai gani akan zai bi ta ya gudda shawa ce, amma mugunyar hanya tana da haɗurra daban-daban. Na farko, akwai cututtukokin da sai ta zina aka samu. Na biyu, in mutum zai zina za a tuɓe mai imani ne, sai ya gama a maida in ya tuba. Na uku, in mutum ya yi zina yakan yi a samu cikin shi lahira ya riƙe ka, kai ka sawo shi cikin ƙasƙanci. Allah shi kare. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Wannan ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina yad'una ma'a Allah ilahan akhar. Haƙiƙa waɗannan da ke kira tare da Ubangiji su kawo wani abin bauta daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wallazina la yad'una, waɗannan da ba su kira ma'allahi ilahan akhar tare da wani da Allah, waɗanda ba su haɗa Allah da wani, sun yarda da Allah guda ne kuma shi kawai suke bauta, kuma suna kira akan a bauta ma Allah shi kadai. Wala yaqtuluna an-nafsa, bayan ba su bauta ma Allah, ba su bauta ma kowa sai Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa, kuma ba su kashe rai Allah ya harama Allah illa bil haqqi, wanda Allah ya haramta sai ga alhakin kashe. Allah ya ce wala yaznuna, kuma ba su yin zina. Wa man yaf'alu zalika, duk wanda ya aikata haka yayi zina, yalqa asama, ya wada mazunubi, ya riski zunubi. Wanda duk yayi zina, ko ya ce mi, wanda duk ya ce Allah ba gudana ba, ko ya ce a bauta ma Allah, a bauta ma, ya bauta ma Allah tare da wani, ko ya kashe rai ran da Allah bai ce a kashe ba, ko ya yi zina, Allah ya ce to ya afka masu zunubi. Yudai'ul azab, yudai'u lahu azaba. Allah ya ce za a yi ya mai azaba, a yi ta ninka mai azaba, a ne ta yau ta yi ta yau ta yi ta jiya, ta gobe ta yi ta yau. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa yahlilu fihi muhana, kuma yana da kuma fihi cikin azaban nan. Wanda duk bai yarda da Allah, to zai da kuma cikin azaban nan muhana, bisa ga wulakanci. Illa man taba, Allah ya ce sai dai wanda ya tuba. Kaga nan da Allah subhanahu wata'ala ya magana akan a bauta mai shi ɗin, waɗanda ke bauta mai shi ɗaya ba su haɗa shi da wani ba, sannan ba su yi kashin kai ba, sai Allah ya ce kuma ba su yi zina ba. Malla ya koma kawo hujja ta ayoyin Alƙur'ani har yau, ya ce Allah ya ce الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، 100 جلدة، ولا تأخذوا منهم بهما رأفة في دين الله، رأفة في دين الله.
Wa zani, mazinaciya da mazinaci. Mallamai sun yi ta maganganu a kan wannan ƙauye na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko ni sai dai Allah ya ce as-sariqu was-sariqa, barawo da barawo da ko bebi namiji, sannan ina mu'mini da mu'minai maza da mu'minai mata. Ga komi sai Allah ya kawo namiji sannan a kawo mace. To ya an kai ga zina Allah ya fara kawo mace? Kai, in ɗumi za ku duk mace. To ya an kai ga zina Allah ya fara kawo mace sannan aka kawo namiji? Sai mallamai sun ce saboda sai da ita aka yi. Ita mace sai da ita aka yi. Namiji ba a cika samu a yi zina da mace da ƙarfi ba, sai in ta yarda. Sa'an nan sha'awar mace ta yi ta namiji nisa, ta namiji ta yi tahowa kusa-kusa nan da nan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da zai magana ya ce mazinaciya da mazinaci. Ma'ana ita mace ita an ka fara zargi gehen zina. In dai magana ta za a yi ta zina, to mace ta fi. Amma lokacin aka yi shi yadda ya yi kaza. Ko da yanzu akwai hanyoyi waɗanda mazaje ka bi ko ba da sun yarinya ba a lalata. Wasu wallahi na taɓa magana da wani ba inda ba. Wani ya ce ni wallahi da ta shi su aure al'amari ya gagara kaza kaza, ya ce wai to Allah ya sauka. Wai ina magana wa da shi haka sai in ce shi wallahi sun shi kan duwa da za a yi in akwai abin da aka yi mata ta kawo kaza. Ya ce mai to haka abin da yake ce to ni ka ba wannan bakar ɗabi'a ce mai Allah ya tsara. Ta gani ta yi zai yi kamar shi da ɗin wani mugu ko ka ko mugu malami a yi mata kulko a mai da ya kawo lalaci da ita. To daga cikin hanyoyin da samari ka fi su yi umarni da ‘yan mata akwai hanya ta sirri na farko. Na biyu, daga cikin hanyoyin da samari ka bi su ɓata mata akwai hanya ta kuɗi. In yarinya na da ko tana so anko, ko tana so wani leshi, ko ba ta da kuɗin takalmi, ko ba ta. Don haka duk mai ɗaya irin yanzu shi kula, ka ce mata duk abin da ba ta da kuɗi in na ta ba sai mata ba, kai ba ka sai mata ba, ka mata da shi. Misali sai mutum waya ɗan ja kunne ya kula kuma. Don haka ɗaya mutum shi da ya ce da abu a cewar ba ta da cewa ne, kaga akwai matsala. Don wani bai ba da abu haka ne, wallahi wani bai ba da abu a wani ya masa. Don haka sai uwaye sun kiyaye, musamman irin lokutan bukukuwa na sallah yanzu. Kila ta lalaba ba wacce ya sai mata shadda, ya dan ba ta yan wani ya kasu su sai mata takalmi ko hijabi. Idan ta ce ita kan ba ta kuɗi sai mata takalmi. Sai wani ya ganta ya ce ya mata magana, sai ya ce yana sai mata takalmi ko ya ce yana mata kuɗi. To wani wallahi daga nan na aka yi sai a ɓata yarinya. Ɗan guntun abu kai tashi. Ɗan guntun abu wanda ko kai na abin da kila ka ji ga matsalar da wannan abu ke kawo ma. Wallahi ko wani abu kana iya zuwa kamata kai wannan kai. Bayan wannan hanya ta kuɗi, suna bi ta hanyar lalaci. Waya da daddare. Kaga wagga wallahi bature ya sa abubuwa bai abu da yawa cikin ta. Yan mace ne ɗan kamun kan ta ba ta san komi ba, sai a yi ƙoƙari a sai mata waya. Cikin waya za a tura mata kasusuwan wasa waɗanda za ta kallo ki sa mata sha'awa. Duk su ne ɗan mata haka. Sa'an nan ma banda wannan kuma ana bin ta gehen abokansu a ɓata su. Abokiyar ta ga ta riga ta ita ta lalace ta saba. Sai ta taho ta ɗora yi ma yarinya wani dan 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 har ta ja ta tafiya. Ana bin ta wannan hanyar.
Hanyar lalaci, ga hanyar harkokin na waya. Wata wallahi dan dai a sai mata tace sai a tsaya a yi zina da ita. Don ni wata waya ta ce wallahi ba sai ya ga wata kan ta ce ta lalace. Wayar ta kaso ko ta halin kaka. Domin shi na wasu waye ba su wani gidan su sai waya. Ɗan gidan irin waya ila irin mai son daren wurin zamani kan abin shi ko a yi wurin gara a warware. Akwai wata wanda kuma ya da ce ko ya fi kamata da waya. Wallahi suna can shi ba na ganin ma hana da waya. Ina jin ta. Tattai don nan da ta waya wata yi an ga ta yi. Kaga kai kenan ka yi bakin ƙoƙarin ka na ganin ka hana ta, amma ta bi wata hanya. Allah shi ne san mu da shi kare mu da baki ne shi kare mu. Don haka mu ji tsoron Allah, mu nisance shiga cikin iyan mutane mata ana kawo musu abubuwa da lalaci domin ka a ɓata musu rayuwa. Domin shi namiji ana haihuwa ne da raunar kashawa ce cikin jiki. Ita kuma mace sai lokacin da namiji ya fara mu'amala da ita, yanzu in ta bi wannan hanyar wata ma sai ta yi shi lalacewa.